Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Wannan fitsara ne, malami ya yi tsokaci kan shigar da amaryar Yusuf Buhari ta yi. Malamin addinin Musulunci ya yi tsokaci kan yadda amare ke sanya kayan da suka saba addinin Musulunci a lokutan bukukuwansu. Malamin ya kuma jawo hankalin Zahra Bayero a gefe guda kan wani shiga da ta yi a bikin wankan amarya na aurenta. Malamin ya yi nuni da irin hatsarin da ke tattare da irin wannan shiga, yana mai cewa ya kamata a duba lamarin. Babban malamin addinin Musulunci nan, Darakta Ibrahim Jalo, ya yi tsokaci game da shigar da Zahra Bayero amaryar Yusuf Buhari ta yi, yana mai nuna takaici yadda 'ya'yan musulmai suka ɓace da shigar nuna tsiraici. A makon nan wasu hotuna suka watsa kafafen sada zumunta wanda ke nuna Zahra Bayero, budurwa ga ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wacce zai aura, sanye da wasu kayayyaki wanda suka nuna kowane ɓangare na jikinta. Wannan shiga da ta yi ya jawo cece-kuce yayin da mutane da dama suke nuna damuwarsu da cewa wannan shiga ba ta yi daidai da shigar addinin Musulunci ba, kamar yadda ita budurwar take musulma. Malamai a ɓangare guda sun yi tsokaci kan lamarin, inda shahararren malamin nan Darakta Ibrahim Jalo ya yi tsokaci mai tsoratarwa kan wannan shiga. Nasihar malamin ba ta tsaya kan Zahra kaɗai ba. Malamin ya yi kira ga dukkanin masu irin wannan shiga, yana mai nuna yadda ake samun 'ya'yan manya a ƙasar nan da irin wannan ɗabi'a. A jiya 7 ga watan Agusta ne malamin ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda Hausa Legit ta gano cewa malamin ya ce lallai irin yadda amare 'ya'yan musulmai suke yin shiga ta nuna tsiraici a mahangar Musulunci, sannan kuma su ɗauki hotunan wannan shigar ta fitsara su watsa wa duniya, abin takaici ne matuƙa, kuma wannan abu zai iya jawo fushin Ubangiji akan al'ummar ƙasa. Ya ƙara da cewa lallai mun ga irin wannan fitsara da ta saba shari'a a 'yan shekaru kaɗan da suka wuce daga wata 'yar shugaban ƙasa, muka kuma sake ganin irinta ga ɗiyar gwamna, gashi kuma a yau mun sake ganin irinta ga 'yar babban sarki. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki cewa kada ya kama mu da laifukan da wawayen cikinmu suke aikatawa, amin. Alamu bayyane suke tuni aka fara shagalin bikin gidan shugaban ƙasa da na gidan sarautar Bichi. Tun ranar Asabar da ta gabata, Legit ta fara kawo muku kyawawan hotunan wasan polo da aka yi a ranar Juma'a na gabatar da bikin ɗiyar sarkin Bichi Gimbiya Zahra Bayero da ɗan gidan shugaban ƙasa Yusuf Buhari. A yau kuma Hausa Top News ta tattaro muku tsula-tsulan hotuna da bidiyoyikan wankan amarya wanda a zamanance aka mayar da shi liyafa mai zaman kanta da ake kira da bridal shower. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan makon. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai ku kasance domin ganin bidiyo.
Hey guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan kwa yana cikin koshin lafiya. Let me talk slowly today. Da fatan kwa yana cikin koshin lafiya, gari ya waye. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, sannan ya tabbatar mana da alheri. Masu neman mu da shari'a, Allah kai mana tsari da su. Idan sun zo ba za su gan mu, ko da sun haska da torchlights, insha Allah ba za su gan mu ba. So I want to clear the air. Ina son ansa wannan tambaya ne da mutane suke yawan turo mu ko a comment ko a DM ko a WhatsApp ko a ina ta ina ko ta ina dai, the means ɗin za su yi reaching out to me. Suna yawan tambaya na, dole wai shi wannan Dawo da Martaban sai an sa shi a fridge? Dole ne sai an sa shi a fridge? Me yasa sai an sa shi a fridge? So here is the reason why you should refrigerate Dawo da Martaba, ko ba haka ba? Number one, from logo ɗinmu na kyawun ya mace mun yi indicating it is 100% natural abubuwa muke saidawa. Idan aka ce abu natural, ma'ana kenan babu digon chemical ko a ciki, ko da preservative ne babu a ciki. So Dawo da Martaba ɗinmu babu preservative a ciki ko kaɗan. Sannan kuma duk abin da aka yi mixing aka sami shi ruwa, dole idan bai samu iska ba ko bai samu sanyi ba, dole ne idan yana cikin zafi zaki ga dole ne zai tashi, zai fermenting. In dai abu an yi mixing ɗin shi, an yi mixing ɗin shi, an sa ruwa, dole idan bai samu ko sanyi ba ko iska ba, dole after some days hakan nan yana ci guri a cukushe hakan nan, dole zai yi fermenting. Because mu gaskiya kayan mu ba ma sa preservatives saboda cututtuka sun yi yawa da yawa, irin waɗannan chemicals ɗin suke ƙara increasing. So we have to keep our customers safe, ko ba haka ba? We have to keep our customers safe. Na taɓa tafiya da Dawo da Martaba, na yi wata ɗaya wallahi ban sa shi a fridge ba, kuma sannan bai lalace ba. Na faɗa muku how to keep it is very easy. In dai ɗakin da zaki aje shi, in dai akwai fanka ko akwai AC ko kina buɗe window, cross ventilation, kin aje shi kawai a inda iska zai taɓa shi, inda shi ma zai ji iska, wallahi tallahi it will not get spoiled.
Amma idan kika je kika kunshe shi a wardrobe, kika sa shi cikin kaya, kika kunshe shi, kika ɓoye shi, me a cikin wardrobe zai ji zafi ne, ba zai samu iska ba, dole ya fermenting ya lallace. Saboda mu, to be honest, a kyawun ya mace, yanda we keep our words, ko ba haka ba, yanda muka faɗa muku, our product, it is 100%, it is even more than 100%, it is 110% natural. Babu digon chemical ko drop ɗaya ne a cikin kayanmu. Customers ɗinmu da suke siyan kayanmu can testify that kayanmu babu chemical a ciki. Daga kan dawo da martaba, daga kan breast booster, daga kan hips and butt, daga kan penis enlargement, daga kan libido booster tea, duka product ɗin da kuka sani, wallahi tallahi babu chemical a ciki. Sai sa wa'annan guda biyun da suke, sorry, guda uku nan da suke zuwa in liquid form, dawo da martaba 10x kenan, da dawo da martaba a shi kan shi, da tight me up, ko ba haka ba, nake ce muku ku dinga barin shi a inda iska zai taba shi. Ku dinga bari a inda iska zai taba shi. Ku dinga bari a inda iska zai taba shi. Dan Allah dan Annabi, just listen and just do yanda ya kamata. Everybody is going to be fine. Kyawun ya mace 100% natural, babu chemical a kayan mu, babu preservative, babu kaza kaza, babu komai da komai. It is pure halal and pure natural. Outside out issalam. Hey guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan kwa yana cikin koshin lafiya. Let me talk slowly today. Da fatan kwa yana cikin koshin lafiya, gari ya waye. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, sannan ya tabbatar mana da alheri. Masu neman mu da shari'a, Allah kai mana tsari da su. Idan sun zo ba za su gan mu, ko da sun haska da torchlight, insha Allah ba za su gan mu ba. So I want to clear the air. Ina son ansa wannan tambaya ne da mutane suke yawan turo mu ko a comment, ko a DM, ko a WhatsApp, ko a ina ta ina ko ta ina dai, the means ɗin za su reaching out to me. Suna yawan tambaya na, dole wai shi wannan dawo da martaban sai an sa shi a fridge? Dole ne sai an sa shi a fridge? Me yasa sai an sa shi a fridge? So here is the reason why you should refrigerate dawo da martaba, ko ba haka ba. Number one, from logo ɗinmu na kyawun ya mace, mun yi indicating it is 100% natural abubuwa muke saidawa. Idan aka ce abu natural, ma'ana kenan babu digon chemical ko a ciki, ko da preservative ne babu a ciki. So dawo da martaba ɗinmu babu preservative a ciki ko kaɗan. Sannan kuma duk abin da aka yi mixing aka sami shi ruwa, dole idan bai samu iska ba ko bai samu sanyi ba, dole ne idan yana cikin zafi za ki ga dole ne zai tashi, zai fermenting. In dai abu an yi mixing ɗin shi, an yi mixing ɗin shi, an sa ruwa, dole idan bai samu ko sanyi ba ko iska ba, dole after some days hakan nan yana ci guri a cukushe hakan nan, dole zai yi fermenting. Because mu gaskiya kayan mu ba ma sa preservatives, saboda cututtuka sun yi yawa da yawa, irin waɗannan chemicals ɗin suke ƙara increasing. So we have to keep our customers safe, ko ba haka ba? We have to keep our customers safe. Na taɓa tafiya da dawo da martaba, na yi wata ɗaya wallahi ban sa shi a fridge ba, kuma sannan bai lalace ba. Na faɗa muku how to keep it is very easy. In dai ɗakin da zaki aje shi, in dai akwai fanka ko akwai AC, ko kina buɗe window, cross ventilation, kin aje shi kawai a inda iska zai taɓa shi, inda shi ma zai ji iska, wallahi tallahi it will not get spoiled. Amma idan kika je kika kunshe shi a wardrobe, kika sa shi cikin kaya, kika kunshe shi, kika ɓoye shi, me a cikin wardrobe zai ji zafi ne, ba zai samu iska ba, dole ya fermenting ya lallace. Saboda mu, to be honest, a kyawun ya mace, yanda we keep our words, ko ba haka ba, yanda muka faɗa muku, our product, it is 100%, it is even more than 100%, it is 110% natural. Babu digon chemical ko drop ɗaya ne a cikin kayanmu. Customers ɗinmu da suke siyan kayanmu can testify that kayanmu babu chemical a ciki. Daga kan dawo da martaba, daga kan breast booster, daga kan hips and butt, daga kan penis enlargement, daga kan libido booster tea, duka product ɗin da kuka sani, wallahi tallahi babu chemical a ciki. Sai sa wa'annan guda biyun da suke, sorry, guda uku nan da suke zuwa in liquid form, dawo da martaba 10x kenan, da dawo da martaba a shi kan shi, da tight me up, ko ba haka ba, nake ce muku ku dinga barin shi a inda iska zai taba shi. Ku dinga bari a inda iska zai taba shi. Ku dinga bari a inda iska zai taba shi. Dan Allah dan Annabi, just Just listen and just do yanda ya kamata. Everybody is going to be fine. Kyawun ya mace is 100% natural. Babu chemical a kayan mu, babu preservative, babu kaza kaza, babu komai da komai. It is pure halal and pure natural outside.